Tana bayani akan hatsari na kisan kai da zubar da jini da ta'addanci da lahanta jama'a da kashe su da raunata su da ji musu rauni. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talikai, wanda ya umarni da a tsayar da adalci kuma a kyautata, kuma ya ja kunne ga barin zalunci da shishigi. Godiya ta tabbata gare shi, muna ƙara gode masa. Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne. Salatin Allah da amincinsa su tabbata gare shi da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah. Ina muku wasiya da kaina da ku gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine babban guziri na kyakkyawar rayuwa a duniya da kuma kyakkyawan makoma a lahira. Ya mu bayan Allah, mu sani yana daga cikin mafi manufa manya-manyan manufofi a addinin Musulunci wanda shari'ar Musulunci ta zo domin kiyaye shi, shine kiyaye rayuka. Don haka Musulunci ya tsananta sosai sosai akan haramcin zubar da jini ba da haƙƙi ba, kuma ya sanya kisan kai yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, kuma yana cikin manya-manyan wato ta'addanci. Ayoyin Alƙur'ani masu girma, daga ciki akwai aya ta 33 a cikin Suratul Isra da Allah ta'ala ya ce: "Wala taqtulun nafsa", kada ku kashe rai, "allati harrama Allah", wacce Allah ya hana a kashe ta, "illa bil haqqi", sai da haƙƙi na shari'a a gaban alƙali tare da adalci. Sannan aya ta 29 a cikin Suratul Nisa, Allah ta'ala ya ce: "Wala taqtulu anfusakum", kada ma ku kashe kawunanku. Haƙiƙa Allah ta'ala ya kasance mai rahama a gare ku. Haka cikin Suratul Ma'ida aya ta 32 Allah ta'ala ya ce: "Min ajli zalika", saboda wancan abin da ya faru tsakanin Ƙabila da Habila wanda suka fara yin kisan kai a duniya, ko ɗayan ya kashe ɗan uwansa bisa son zuciya. Allah ya ce na rubuta akan Banu Isra'ila wanda ya kisan kai ba da haƙi ba ko ya ɓarna akan aban ƙasa, kamar ya kashe rai ne baki ɗaya. Da kuma Suratul An'am aya ta 151 da Allah ta'ala ce ku taho in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Daga ciki ya ce kada ku kashe rai sai wacce Allah ya haramta, sai da haƙƙin shari'a. Sannan a Suratul Furqan aya ta 68 Allah ta'ala yana yaban muminai, ya ce su ne waɗanda ba sa yin shirka, kuma ba sa yin kisan kai, kuma ba sa zina. Sannan Allah ta'ala yana magana kan kisan kai da aka yi da ganganci, ya tanadi dangogin azaba har kashi huɗu ga wanda ya kashe wani da gangan. Ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini yana mai gayin ganganci, to fa jaza'uhu jahannamu. Na farko dai sakamakonsa ita ce jahannamu. Na biyu, khalidan fiha, zai zauna a jahannaman nan, musamman in ya halasta zubar da jinin. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, fushin Allah ko abin tsoro ne. Wala anahu, Allah ya tsine masa albarka, tsinuwa Allah abin tsoro ce. Wa addalahu azaban azima, kuma Allah ya masa tanadin azaba, Allah ya ce mai girma. Waɗannan ayoyi suna nuni a fili ƙarara akan haramcin zubar da jini a Musulunci, da kuma wajabcin kiyaye rayuka, da kuma hana mutane su dinga kisan kai suna yin ganganci. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingatattu sun zo mana da irin wannan tsoratarwa bayan waɗannan ayoyi. Daga ciki akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa awwalu ma yuqda, farkon abin da za a fara yin hukunci, bainan nasu, tsakanin mutane, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, fiddima, jini za a fara yi. Idan duk duniya ta taru, sai Allah ya ce duk wanda ya kashe wani ya koma gefe da wanda aka kashe. Shari'ar da za a fara kenan a lahira. Za a fara shari'ar zubar da jini, ita za a fara a lahira. Sannan ya ce wa la yazalul mu'minu fi fushatin min dinihi, mumini ba zai gushe ba yana nan da yalwarsa da jin daɗinsa a cikin addininsa, malam yusib daman haramun, mutuƙar bai taɓa zubar da jini ba. Ka duba a rayuwarka, ka taɓa kisan kai, ka taɓa lahanta wani, to kana cikin hatsari. Ka ba da umarni an yi kisan kai, ko an yi kisan kai ka goyi baya, ko ka taɓa yin kisan kai, to kana cikin hatsari.
Inna dima'akum, jinananku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa aradakum, da mutuncinku, haramun alaikum, haramun ne a zubar da jini, a ci mutunci, a ci dukiya. La zawalud duniya, gushewar duniya, a ce ta kau gaba ɗaya babu wannan duniya, a hawanu alallah, shi yafi sauƙi a gurin Allah, min qatl rajulin muslimi, a ce an kashe musulmi ƙwaya ɗaya. Abdullahi dan Umar ya zagaye Ka'aba, ya zagaye Ka'aba, ce kai Ka'aba kina da alfarma, Ka'aba kina da daraja, amma ran mumini ɗaya a gurin Allah ya fi Ka'aba daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci manyan zunubai guda bakwai masu halakarwa. Daga ciki ya ce akwai kisan kai ba tare da haƙƙi ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, idan alkiyama ta kusa to za a samu fitintunu da yawa. Daga cikin fitintunu ɗin nan akwai wato yawan zubar da jini, yawan kisan kai, yawan ta'addanci. Shi sa muka duba a matakai guda biyar, matakin duniya ba abin da ake yanzu sai zubar da jini. In ka buɗe kafafen yaɗa labarai, waccan ƙasa ta kai mu waccan hari, waccan ƙasa ta zuba waccan makami, waccan ƙasa ta harbo jirgin waccan ƙasa. Shine fa labarin da ya fi yawa a duniya. Zubar da jini tsakanin ƙasashe, kisan kai tsakanin ƙasashe, dalilin kuma akan duniya ne. Mafi dalilin akan duniya ne. Zubar da jini a cikin gidajen ƙasashe. Sannan ka zo mataki na duniya kenan. In ka zo mataki kuma na Afirka, za ka ga zubar da jini gashi na a ƙasashe. In ka je Libya, in ka je sauran ƙasashe da aka samu, ka je Sudan, tsakanin musulmai da musulmai ana ta zubar da jini. In ka je Libya, tsakanin musulmai da musulmai ana zubar da jini. Haka nan a mataki na Afirka kenan. Sannan ka dawo ɓangaren mu nan kuma Najeriya, wannan kam ya zama ruwan dare. Kowa ya haɗu da kai abin da yake tambayar ka, yaya maganan kisan kai, ya maganan ta'addanci, ya maganan zubar da jini, ya maganar kidnapping, ya maganar daba, ya maganar kaza. Kullum magana kenan, zubar da jini a mataki na Najeriya yayi yawa. Nan ka zo a matakin mu na arewa, shi kuma wannan ya zama kullum ne ma ka tayi sai ka ji labarin wa aka sace, wa aka ɗauke, wa aka kashe, wa aka buge, wa aka ji rauni. In ka zo matakin mu na Kano, wannan kuma yanzu 'yan daba sun zama su suke control ɗin ma komai. Kana tafiya suka an ce an tara nan, koma ta can, an tara can, koma ta can. Haka ranar muka yi ta zirga-zirga, sai mun buna a ce an tare, sai mu yi kwana, mu buna a ce nan ma an tare. Nan ka zo mataki na unguwanni, waɗannan abubuwa sun dame mu ƙwarai da gaske, kuma duk mai hankali ya san wannan abin ya ɗore to abu ya ɓaci. Haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce alamar tashin alkiyama zubar da jini, ta'addanci. In ka ga irin makamai da ake karɓa a hannun matasa, gariyo, adda, matsefata, gatari, zarto, wuƙa, da wani abin ma ka rasa sunansa, a yi matsini a can, a yi masa faɗi a can, a yi masa kwana a can, duk dan alhanta mutane. A matasa an sha ƙwaya, ido ya yi jajajir, ba ma sa gane waye a gabansu, ba ma sa gane da wa suke magana. An riga an sha an bugu. Bisa aka ce da ƙwaya da makami abokan juna ne, masu sana'a su ma abokan juna ne, masu kawo su ma drugs da arms su ne mafi hatsarin kasuwanci mai hatsari a duniya. Ko masu wannan sana'ar yaɗa ƙwaya da yaɗa makamai su suka fi kowane 'yan ta'adda hatsari a duniya. Don wanda suka ɗauko buhun ƙwaya da wanda suka ɗauko katan ɗin makamai, ba kowane jami'in tsaro ne zai iya shiga gabansu ba. Ba kowane jami'in tsaro ne zai iya tara motar da ta ɗauko ƙwaya ba. Ba kowane jami'in tsaro ne zai iya tare motar da ta ɗauko makamai ba. Saboda hatsarin masu irin wannan sana'ar da kuma ɗaurin gindinsu da ƙarfinsu a duniya. Duk wanda ya shiga gabansu za su tafiya yaji da shi ko ba abin da za a yi. Drugs da arms, karamakalla. Ƙwaya da makami kuma abokan juna ne. Duk inda ƙwaya take akwai makami, duk inda makami yake akwai ƙwaya. Don mafi yawan masu shan ƙwayan ai masu amfani da makaman ne. Mafi yawa masu amfani da makaman su suke shan ƙwayar. To kuma kasuwanci mafi muni a duniya da ake samun kuɗi shine tallan ƙwaya da tallan makamai. Masu sai da makamai a matakai daban-daban. Kullum jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu, amma kullum samun wato bala'i ake a waɗannan ɓangarori. Saboda haka wannan al'amari sai dai mu gaya wa Allah. Shine a matakin farko mu gaya wa Allah.
Abin da yana nema ya fi ƙarfin hukuma, yana nema ya fi ƙarfin gwamnati, yana nema ya fi ƙarfin jami'an tsaro. Sai mun roƙi Allah ya shigo mana wannan faɗa. Ba za mu iya ba, sai mun roƙi Allah ya shigo mana. Da wanda duk suke da hannu wajen ɓata rayuwar matasanmu da ba su ƙwaya, da masu ɓata mana matasa ta hanyar ba su makamai, da masu zuga su su sari mutane, su ji wa mutane rauni, sannan a kama su su hana a hukunta su. Waɗannan mutane muna kai ƙararsu gurin Allah, muna haɗa su da Allah. Allah, yadda suke ba 'ya'yanmu ƙwaya, suke ba su makamai don su kashe mu, su raunata mu, su ji mana rauni, su kashe kansu, su raunata kansu, su ji ma kansu rauni. Matasa na ai muna ƙaunar su, muna son su. Kaga dingun matasa ƙarfafa lafiyayyu, ba mai shekara 40, sun yi gungu kamar su 200 ko 300, wata rama ga yawansu ya kai kusan 1000, da makamai a hannunsu suna tafiya suna girgiza shi a sama. Duk duniya ana gani. Wannan abin kunya ya mana yawa. Ga sojoji, ga 'yan sanda, ga immigration, ga dukkan jami'an tsaro suna nan ɗauke da uniform, amma a ce anguwarka ba za ka iya tafiya ba, a layinka ba za ka iya tafiya ba. Wannan musifa duk mai imani tana damunsa. Wannan abu ya shiga dukkan jam'iyyu, ya shiga dukkan siyasu, ya shiga dukkan jama'a. Saboda haka Allah yana gani. Allah ta'ala baya son zubar da jini, Allah baya son ta'addanci. Duk binciken da muka yi, abubuwan da shari'ar musulunci ta zo da su, babu abin da shari'a bayan shirka, babu wani abu da shari'a ta shaddada irin zubar da jini. A kisan kai ne fa akara makalla, komai kai shi da kuskure, Allah ya ce ya yafe maka, amma banda kisan kai. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, sannan me? Wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Allah ce kwata-kwata bai kamata mumini ya kashe mumini ba sai da kuskure. To kamar an sha, sai Allah ya ce wanda ya kashe mumini da kuskure sai ya je ya siyo baiwa ya ‘yanta ta, sannan kuma ya ɗauko diya mai nauyi ya ba wa iyalan waɗanda ya wa kisan, sai dai in sun yafe. To iyalan waɗanda aka kashe da wanda aka kashe takwas ne, kisan kai kala-kala na kuskure guda takwas ne. Na farko, a kashe mumini musulmi mumini namiji, hukuncinsa a ba da diya. Diya ɗin nan ana duba me kuka mallaka a garinku. Kuskuren fa sai an ba da raƙumi raƙumi guda 100. A je kara in an yi kisan kai da kuskure, a siyo raƙuma guda 100, a kamo, a zo ƙofar gidan wanda aka kashe, a ce ga diya. Idan ba raƙuma, a siyo shanu guda 200, shanu guda 200, a koro a zo ƙofar gidan wanda aka kashe masa ɗan uwa bisa kuskure, a ce ga diya ta shanu guda 200. Idan ba shanu, a tafi a je a siyo raguna guda 2,000, rago guda 2,000, a zo a ɗaure musu a ƙofar gidansu, a ce wannan ragunan guda 2,000 diya ne na ɗan uwanku da aka kashe shi ba a yi niyyar kashe shi ba, da kuskure. Ko a kawo dinare 1,000, dinare guda 1,000, ko a kawo azurfa guda 12,000, ko a kawo kuɗi nawa ne a kalandar mu yanzu? Miliyan nawa aka rubuta? Miliyan 200? Miliyan 200. Kisan kan kuskure fa. To ya za ku tara miliyan 200, ɗanku kun sake shi ɗan daba, ba da gangan ba fa, ba fa da gangancin ba, na kuskuren ake magana, ya je ya kashe wani da kuskure. Kuskure shine a niyyarka ba kai niyyar kisa ba, abinda ka ɗauka kun kuma baya yin kisa. Tsintsiya ce ka ɗauka, ko bulala, ko gwafa, ko wani abu, ba ta'adda ba, ba bindiga ba, ba matsefata ba, ba gariyo ba. In ka da waɗannan dama an san kisa za ka yi. Wanda ka soka da wuƙa, ko ka sara da adda, ko da gariyo, ko da gatari, Wannan dama ko ka harba da bindiga, ko ka turo shi daga sama, ko ka bashi guba ya sha, ko ka taka shi da mota, wannan dama duk ganganci ne. A'a, wannan ba kai niyya ba, ka taho za ka wuce, ya to zai wuce, sai kuka karo, ko ka kai hannunka haka baka san da mutum ba, sai ka buge shi sai ya faɗi. Shi ne kuskuren da aka ce sai an ba da raƙumi 100 ko saniya 200 ko rago 2,000 ko dinare 1,000 ko dirhami 12,000 ko kuma a bayar da kuɗin Najeriya sama da miliyan 200. Aka ce idan ku dangin da wanda ya kisan kuskuren ba ku da miliyan 200, sai alkali ya sa duk a nemo danginsa, wannan babansa ne, wannan kakansa ne, wannan wansa ne, wannan shaƙiƙinsa, wannan li'abinsa, wannan li'umminsa, ɗan uwansa na ƙauye, na birni, sai a tattara ku gaba ɗaya, alkali ya sa duk a rubuta sunayenku da sana'ar da kuke yi. Sai ce shi za ku haɗo 200. Ai ni ina ƙauye fa, shi yayi a birni. Ce to in kai ma kai a ƙauye, shi ma yana birni, ai za a nemo shi. Ni fa ina Abuja, ban san yayi kisan kai ba. Ce eh, kai ma kai a Abujan, shi ma za a nemo shi. Duk inda ɗan uwansa yake, America yake, Africa yake, a China yake, sai an nemo shi. Sai a ce an ba ku shekara 3 ku haɗo miliyan 200 ku kawo dangin nan, ko ku je ku tattauna da su, su yi muku ragi ko su yafe muku. Haka za a taho a zo a zauna da su, a ta ba su haƙuri, a ta neman afuwarsu. Wasu ce to shikenan, mun rage miliyan 100, a ba mu 100, ko mun rage miliyan 150, ku ba da 50, tunda abu ya faru ne da kuskure. Idan mace ce kuma rabi za a baya na duk waɗannan abubuwan da muka lissafa: raƙumi 50, saniya 100, rago 1,000, dirhami 6,000, dinare 500, miliyan 100. Idan kuma Kirista ne, ruwa ya fara zuwa ko? To mu tsaya na abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa qumu li salatikum.